Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, yan uwa na wannan majmu'a mai albarka na Khazinatul Asrar. Barkanmu da safiyar Lahadi, ina mana barka da shiga sabuwar shekara. Insha Allah ga nan wani sirri wanda na saba ba da shi da ɗan dama hakan nan. Kasancewar shi sirri ne wanda ake yin sa a Alhamis ɗin farkon wata na Musulunci. To kuma wannan karon alhamdulillah gashi yau Lahadi 3 ga wata. Kaga ba mu iso Alhamis ɗin farko ba ma, kuma daɗin daɗawa kuma watan farko na Musulunci ha yanzu kuma. To insha Allah rabbi, lallai kamar yadda shekaru nan tana kumshe da abubuwa da dama wanda malaman falaki dai sun yi bayanai sosan gaske, duk da ba wai na so in tsawaita akan abun da zai faru a shekara da sauransu da sauransu ba. Kawai bayani zan yi akan wannan sirri din insha Allah rabbi. Duk da kuma yana da kyau kowane mutum kasatan nashi, kamar yadda akwai abubuwan da za su auku a wannan shekara din, akwai kuma abun da za su auku a kowanne mutum shi kaɗai personal a ƙashin kansa, wanda in ana son sanin abun da zai faru a shekara, wannan bincike ake yi na falaki don a ga mene zai faru a shekarar nan, kuma wani kalan sunan Allah ya kamata a ja a wannan shekara din, domin ganin an samu kariya daga sharrace-sharracen shekaran da kuma alkhairai da za su auku a wannan shekaran, ganin mutum Allah ya sada shi da su. To haka zalika kowane mutum ƙashin kansa, kamar yadda nakan yin magana, kowane mutum akwai sunan Allah da ya kamace shi da sauransu da sauransu. To haka zalika kowace shekara akwai abubuwan da ya kamata kowane ɗan adam ya ɗauru a kansa. An fahimta? Kamar yadda a daren 15 ga watan Sha'aban na yi wani audio nake cewa duk abun da zai faru a shekara Allah subhanahu wata'ala yana rubuta shi ne, ana rubuta shi a daren 15 ga watan Sha'aban, sannan a daren Lailatul Qadr na watan Ramadan. To a nan ne ake zartarwa, ake kamar ake yin stamp kenan, ake sa hannu. In nace zartarwa amma ake faɗa, a nan ake zartarwa duk abun da zai samu bawa. Har nake misali duk matsalolin da suke damun ɗan adam da ijaba da komai da komai dai da ke mu almajirai kullum dai complaint ɗin mu ɗaya ne, matsalan ijaba, mallakar ruhani da sauransu. An fahimta? To duk mai buƙatan sanin abun da yake zai je ya dawo da kuma matsalolin shi wanda zai iya fuskanta a wannan shekaran, don mutum ya ga ya samu kariya daga gare su, ko kuma mutum ya ga ya samu ya kau da su da izinin Allah. To in yana buƙata a masa bincike, yana iya yi mana magana ta wannan lamban wayan 09031614201 insha Allah, ko ta WhatsApp ko kira. In WhatsApp ne mutum ya magana, to mutum ya yi audio kawai a taƙaice, kar ya yi tsawo. Insha Allah rabbi za mu gaya maka tsarin binciken mu, sai mu bincika ma in mutum ya ga zai iya. Amma fa saboda gaskiya abu ne wanda ana ɗan kashe kuɗi kaɗan na hadiya, an fahimta? Saboda da yawa idan an suna son a musu abu, amma an ce sai sun ba da ɗan abun hadiya, sai wani ya ga kamar za a cuce shi ne ko za a karɓi kuɗin hannunsa. A'a, ba dole ba ne dama, ba mu ce dole sai ka ba da kuɗin ka ba. Mutum yana iya riƙe kuɗinsa sai zanna da damuwar shi, ko ba haka ba? In kuma ka samu wani zai iya bincika ma, shikenan. Shi hanyoyin bincike yana da yawa. Don bincike mu mukan haɗa bincike ne da ɗan jinnu haka a cikin binciken mu, kuma akwai wanda muke mutulakan ramli, akwai wanda muke kuma hisabi daidai dai abun da Allah subhanahu wata'ala ya yassare, saboda mutum ba zai yi abun da bai iya ba, ko baka ba? Shi ilimi kogi ne, kowa da abun da Allah subhanahu wata'ala ya sanar da shi. To in mutum yana buƙata yana iya wannan, ko da ku akan kasuwancin ka ne ko wasu al'amuranka, ko ka yi aure al'amuranka sun ja baya complete dai komai naka matsaloli na rayuwa, to mutum yana iya magana insha Allah. To wannan sirri da zan bayar sirri ne na ruhani. Da yawan ƴan uwa almajirai suna shiga halwa domin su mallaki ruhani kuma su ga abun shiru, wani ya buga ya buga ya buga. To shi gaskiya ruhani akwai wanda zai iya mallakar ruhani, akwai wanda kuma ba zai iya mallakar ruhani ba. Kamar yadda na faɗa, akan rubutawa daren 15 ga watan Sha'aban a zartar a Lailatul Qadr na wannan na Ramadan kenan. To wala Allah ya rubuta ka a cikin masu mallakar ruhani a shekarar nan. In kana buƙata wannan shi ma bincike za a yi, sai a ga wani kalar ruhani ne ya kamace ka, wanda za ka kira shi kuke zantawa da shi ne ya taimake ka wajen aikin almajiranci, ko kuma ya ne. Akwai wanda zai iya mallakar ruhani amma ba zai yi kai magana da shi ba, sai dai kawai ka sa shi. Misali in kai ɗan kasuwa ne, za a iya haɗa ka da ruhanin sai dawo yana cikin sha'aninka, duk abun da kai ƙuduri za ka ga yana dafa maka a ciki.
Wani kuma aikin almajiranci yake, zai kira ruhanai ya zo ya yi bincike tare da su, ko kuma ya yi dukan abun da yake buƙata dai kawai. In na ce ruhani, in dai almajiri ne na haƙiƙa, ba almajiri na suna ba, ya san me nake nufi. Yawwa, to sai mutum ya yi aiki tare da su. Mutum ya samu masu masa hidima kenan. Dukkan abun da kake buƙata, ina bukatan abu kaza da kaza da kaza, kalas, kawai za ga ana yin, ana zartar da al'amura. To shi ma wannan sirri ne na kiran ruhani, amma ana yin sa Alhamis ɗin farkon wata. Ana samun ɗakin da babu komai a cikinsa, sai ka zauna ka samu turare mai ƙamshi, ba a ƙayyade wani kalan turare ba, amma dai a samu ko da alƙalin goma ne zai yi, duk da ba ko ba ne, alƙalin goma zai yi, don da ke ina aiki da shi sosan gaske akan abun da ya shafi sha'anoni. A samu alƙalin goma zai yi insha Allah rabbi, sai a hayaƙa wannan alƙalin goma, ka nemi gaushi mai wuta, sai ka ɗan ɗiga alƙalin goma, amma mai kyau fa za a nema, ba wai irin ɗan ɗiba ɗin nan ba, a'a, mai kyau za a nema. Sai ka hayaƙa, to sai ka daman jikinka da tsarki, tufafinka haka, kayi alwala, sai ka fara wurdin wannan sunan ruhani ɗin, shumai ɗashin, shumai ɗashin, kafa 1000 za ka yi insha Allah rabbi. Kafin ka ida 1000 za ka ji, ko ka ji murya ko ka ga ya bayyana a gare ka, ya danganta daga yanayin ijabarka. Wani sai ya gama zai bayyana, wani kuma kafin ya gama, wani yana ɗan haura 500 ma kawai shikenan komai ya tashi da izinin Allah. Ya danganta daga yanayin ijaban mutum ne, an fahimta? Yawa, saboda shi ijaba tana da bambanci. Wani da yayi addu'a nan take zai ga biyan buƙata, wani kuma fa sai an ɗauki satuttuka, wani sai an ɗauki watanni, kai wani sai ya fi shekara, wani kuma ma shikenan in yayi ma ba zai ga biyan buƙata ba. Kaga wannan akwai matsala kenan. To insha Allah rabbi, in dai mutum na bukatan sanin ijabarsa, ko yana da matsalan ijaba din, ko sanin wani ruhani ya kamace shi ya mallaka da sauransu, ko a sa masa cikin kasuwancinsa, ko lalacewar wasu al'amura, musamman abun da ya shafi layin wannan shekara, to mutum yana iya magana sai mu masa bayanin yadda muke bincike. In mutum ya ga yana buƙata, to insha Allah sai a bincika masa. Kada manta, ta wannan lamba na MTN ɗin da shi za a yi magana, mai 09031614201. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.